Wata hajiya daga cikin mabiya wannan feji daga ƙasan Amurka ta bani labarin irin yadda take kulawa da littafin salati na Dala'ilul Khairat na Al-Imam Al-Jazuli. To abin ya burge ni matuƙa da gaske, sai na ga dacewar in fito in yi magana taƙaitacciya akan wato yanda ake tasarrufin shi wannan littafin salati da ake kira wato Dala'ilul Khairati, dalilai na alkhairai, littafin dalilan alkhairai, Dala'ilul Khairati ba na Imam Jazuli. Lallai da ta yi min bayanin yadda take ƙoƙarin hidimta masa, to abin ya burge ni ƙwarai. Tana zaune a ƙasar Amurka amma bata bar wato ƙoƙari da hidima wajen hidimta ɓangaren salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan littafi wanda yake karɓaɓɓe ba. Gaskiya dai albarkacinta, duk wanda ya sami wannan ayyuka to ya samu ne albarkacinta. Allah ya dacar da mu da alkhairan wannan littafi. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryen mu na fa'idodin Annabi. Dala'ilul Khairati na Imamu Jazuli yana daga cikin wuridai wanda suke manya-manya wanda suka shahara gurin bayin Allah waliyai, kuma wuridi ne wanda yake da girma kuma yake da fa'idodi masu girma, wanda manya-manyan bayin Allah, masana Allah, waliyai sun yi yabo ga mai littafin da kuma wannan aiki da ya yi. Maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu anhu Abbasi, wuridin Dala'ilu yana daga cikin wuridansa, kullum sai ya yi khatimansa, kulli yaumin sai ya sauke shi. Kuma a wannan pejin na kawo mana akwai wani bawan Allah, akwai babban malamin nan da ake ce masa Dr. Bashir Aliyu, limamin masallacin Alfurqan kenan. Na kawo mana bidiyon ɗaya daga cikin malamanmu, wato Sheikh Zubairu Jibril, wanda sahibi ne da Dr. Bashir, yadda yake faɗan kakansa, ina ga Alƙali Umar kenan, kakan shi Dr. Bashir, yadda tun yana raye wuta ta daina ƙona shi. Ba komai ba kawai hidiman Dala'ilu, shekara 60 kullum sai ya karanta. Tun a duniya mahaifin Dr. Bashir yana nan a raye, Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana mai albarka, yana nan a raye. Ya ce ya ga mahaifin nasu, kakan Dr. Bashir kenan, idan irin yadda tsofaffi suke jin ɗumin garwashi, suke sun girma suke kunna garwashi su ji ɗumi, to kawai sai ya ga yana ɗiban garwashin da hannunsa yana zuba a cikin kasko. Har shi mahaifin Dr. Bashir yake tambayarsa cewa, "Baba, wai mu sharifai ne? Dan ai ana cewa sharifai wuta ba ta ƙona su, ko a ƙasar Hausa ana faɗin haka." Sai ke tambayar shi haka, shi mu sharifai ne? Sai ya ce a'a, shi ba sharifai ba ne kawai. Sai ce wannan hidiman Dala'ilu, akwai hidiman da za ka yi na Dala'ilu tun a duniya wuta sai ta daina ƙona ka, wutar duniya bata ƙona ka ba balle ta lahira. Dan haka wannan da shi mahaifin Dr. Bashir yana nan, Dr. Bashir kuma shi ma yana nan. Saboda haka littafi ne mai ɗimbin albarka, mai kuma tasarrufi iri daban-daban. Daga cikin fa'idodin Dala'ilul Khairati, wato yana gadarwa da mai yin sa istiƙama, kuma yakan tufatar da kai wani haske wanda yake na ban mamaki, wanda duk wanda ya ganka wato zai dinga ganin kai wani mutum ne na musamman. Kuma sannan zaka samu farin jini da kwarjini a zukatan mutane. Yana gadar da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɓangaren tasarrufinsa kuma yin aiki da shi kan wata ijaba, neman wata buƙata, to in Allah ya hore ma karanta shi har ya sauƙaƙa gare ka, to duk wani abu da zaka tunkara, ko menene, komi girmansa, ya faskara ya gagara, to ana yin wuridinsa ana sauke shi sau 40.
Ana masa sauka 40 akan kowane irin abu ne, komai girman abu, a yi sauka 40, a kamun kafa da wannan, a roƙi Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba da wannan abu. Allah zai yi. Akwai wani ɗan uwana, Allah ya ba shi dama, ya yi wannan aikin na Dala'ilul Khairati, wato sai da ya samu sama da abin da ya nema a wannan lokaci. Abubuwan da ya sa a gaba yake nema, sai da ya samu fiye da haka. To shi alkhairansa, saboda akwai salati a ciki. Bayan buƙatar ka ta biya, kuma za ka samu wasu ribobin ƙafa, wasu fawa'id wanda wato abun ba a cewa komai. Littafi ne da ake jalabi da shi. In ka ɗauke shi kawai ya zama maka wurdi, to zai zama za ka samu jalabinsa. Za ka samu jalabinsa, za ka samu alkhairai, albarka da kuɗi da abubuwa za su ta shigowa, ba za su yanke ba. Insha Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allah ka dace da mu. Assalam.